Idan kana neman ɗaukaka a kamfanin da kake aiki ko kuma a ma'aikatar da kake aiki, kana neman ɗaukaka a garinku ko a unguwarku ko a gidanku ko a wani gari ko kuma kana wata ƙasa kana neman kuɗi, amma inda kake ana ɗaukaka kai ba kowan komai ba ne. Ana ma duk abin da aka ga dama, kai kuma kana so Allah ya ɗaukaka ka a kansu, ka samu ɗaukaka a gurin, ka samu farin jini fiye da kowa a gurin. To wannan sirri ne na neman ɗaukaka, farin jini. Ko kuma a gidanki, mai yiwuwa ba ke kaɗai ba ce a gurin mijinki ko kuma ke kaɗai ce a gurin mijinki, amma kuma yana fifita danginsa a kanki kuma a gabanki. Kina so ki samu ɗaukaka a gidan ko a zuciyar mijinki, a ce kin samu ɗaukaka a zuciyarsa. To duk inda kake a rayuwarka, duk inda ka tsinci rayuwarka kana neman ɗaukaka. Eh, kana neman ɗaukaka. Ko aikin gwamnati kake shekara da shekaru ba ci gaba, kullum jiya yau kana neman ɗaukaka. Ko kasuwanci kake shekara da shekaru jiya yau ba farin jini ba ɗaukaka, kana neman ɗaukaka. Ko kuma ɓangaren kasuwanci, ko kai manomi ne, ko kai malami ne, ko ma wane ne kai, kana dai neman ɗaukaka, kana so Allah ya ɗaukaka ka. Eh, Allah ya ɗaukaka ka wa fauqa kulli zi ilmin alim, duk wani mai sani akwai gaba gare shi. To wannan sirri ne na neman ɗaukaka. Eh, ko budurwa ce a unguwa kina so a ce duk unguwan nan babu ƙasaitacciyar budurwa wacce kowa ke yake kallo sama da ke. Ko a gari ko a unguwa ko a ƙasa. Duk inda ka tsinci rayuwarka, ko ke mace ce kina neman ɗaukaka a kasuwancinki ko a fim ko a mene ne, duk inda ka tsinci rayuwarka, ko kai namiji ne ko ke mace ce, kowa wannan sirrin majority ne. Kowa da kowa, eh, kowa da kowa zai iya yin wannan sirrin in dai kana neman ɗaukaka nan take. Eh, wannan sirri ne na ɗaukaka ƙaɗa'an. Eh, ɗaukaka ƙaɗa'an in kana neman ɗaukaka. Yadda ake yin wannan sirrin shine za a samu tawada da alƙalami ana rubuta iza waƙa ƙafa 1000, iza waƙa ƙafa 1000 kacal. Eh, sai a samu ruwan sama, sai a wanke wannan rubutun, sai a samu zuma mai kyau sai a zuba ciki. Idan ka gama duk abin da kake za ka kwanta, sai ka sha wannan ruwan rubutun. Da asusuba da ka tashi yin sallah asuba, kafin kai sallah asuban ka ɗebi wannan ruwan rubutun ka sha. Ana yin shi sati guda ake shan wannan. Kuma ga duk wanda yake buƙatar wannan rubutu na Yasin zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu ko ya mana magana a WhatsApp, sai ya biya mu sa yaran mu su yi masa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.